Barista Hamza Nuhu Ɗantani, lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, ya yi kira ga gwamnatin jihar Gombe ƙarƙashin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da su cire dokar taƙaita hawa babur da daddare a jihar Gombe. A cewarsa lauyan, wannan ƙudiri ya jefa talakawan jihar Gombe cikin wani mawuyacin hali. A cikin takardar da ya tura wa gwamna a ranar 24 ga watan Yuli na shekara 2025, kimanin sati 7 da suka wuce kenan, kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Gombe, CP Yahaya Bello, ya fitar da sanarwar hana zirga-zirgar babura daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiya. Duk da wannan ƙudiri ya sha suka daga wajen al'umman jihar Gombe, musamman malamai, 'yan kasuwa, 'yan acaɓa da manoma da dai sauran al'umma, hakan bai sa kwamishinan 'yan sandan ya janye wannan ƙudiri ba. Kuma shi gwamna nasa ɓangaren ya ce bayi da labari lokacin da aka saka wannan doka, sannan kuma ba zai sa baki a cire ba. Dogaro da wannan dalili, lauyan kare haƙƙin ɗan adam Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya aika wa gwamna da wasiƙa. Ya ce duk da dai an yi dokar ne da kyakkyawan niyya don kare rayuka da dukiyoyin al'umma, amma ba lallai dokar ta yi tasiri wajen rage ɓarna da ta'addanci ba, balma sai dai ta ƙara jefa talakawa cikin mummunan yanayi. Wannan dokar da rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta aiwatar ba tare da saninka ba, bai kamata ka yi shiru ba. A matsayinka na wanda al'umma suka zaɓa, kana da dama ka duba damuwa da buƙatun al'ummarka. Lauyan ya yi kira ga mai girma gwamna da ya yi dubi zuwa ga sashi na 14 a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya wanda aka yi wa kwaskwarima,